Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani bidiyo. Yau dai zan nuna muku yadda za ku yi ku buɗe Trust Wallet. Duk wanda yake so ya biyo mu ya gani yadda zai buɗe Trust Wallet. Idan kuma ka buɗe, to shikenan. Za mu fara bidiyoyi ne akan yadda ake sa wannan coins a presale, ka zo ka siya ka ci riba. Shi yasa to kuma dole za ka yi amfani da Trust Wallet. Ya kamata ace ka buɗe. Idan har baka buɗe ba, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon. Kuma kar ku manta ku mana liking da comment. Idan har kuna da wata matsala, sai ku gaya mana. To, da farko dai za mu je cikin Play Store ne. A cikin Play Store mu yi search na Trust Wallet. Trust Wallet kamar yadda kake gani. In ka rubuta Trust Wallet, kun gan shi nan. Gashi nan duka shine dai kowanne ka taɓa Trust Wallet, gashi nan. Kun ga ya buɗe. Gashi nan kuna ga icon nashi. To kai in ni kun ga na riga na buɗe, shi yasa kuka ga ya nuna mun haka. Wajen update ne kawai zan yi. Ba zan yi updating. To wannan shine Trust Wallet, babban wallet kenan in cryptocurrency. Kun ga yanayin cikin shi. Sai mun shiga ma za ku san abubuwa da yawa a kan shi. To bayan ka gama sauke wannan Trust Wallet naka, za mu buɗe shi ne. Bari mu jira ya gama installing. Wa ya kusa yanzu zan. Idan har ka gama, ya kamata akwai wannan, akwai wani passphrase. Don haka ka nema wani takardanka da biro a gefenka ka ajiye shi. Domin wayannan su ne manyan dukiyanka ma a hannunka kenan. To ya gama, yanzu sai mu taɓa open domin mu buɗe shi. To yanzu wannan, yauwa. Idan har kai sabon zuwa ne, haka zai buɗe ma. Idan har kai farkon buɗewanka ne, to zai buɗe ma wallet kamar haka cikin Trust Wallet naka. Za ka dinga ja, kun gani. To abin da za ka yi in dai kai sabo ne, za ka taɓa wajen create new account. Idan kuma ka taɓa buɗewa, kana da passphrase naka hannu, sai ka taɓa nan wajen domin ka sa passphrase naka ka buɗe. To bayan mun taɓa create new account, yanzu suna nuna mana cewa za a ba mu backup wannan namu, passphrase namu kenan. Idan kar mu yi losing, kar ka yadda ka ɗau passphrase naka ka ba wani. Kar ka yadda. Abin da za ka yi shine yanzu kun ga nan wajen gida box box ɗin nan duk ka bi ka mai good, good, good. To ba lalle ba ne idan har mun je gaba an ciro wajen passphrase ɗin su bamu daman ɗaukan bidiyon shi, amma domin kai ma ka kare abinka, kar ka bari wani ya gani ko ya ɗauka. In ka rubuta ma, ka nemi waje mai sirri ka ɓoye shi don kar ka sa shi a wani wajen da ma wani zai iya ɗaukowa. Sai ka taɓa continue nan. Bayan kun taɓa, to kun gani zai ciro ma wannan naku kamar haka. Kun ga mu ga passphrase ɗin da suka bamu, ga su nan guda 12 tunda sun ciro mana shi, amma sun hana yin ma screenshot na wannan. To za ka taɓa wajen copy nan, wajen copy nan, sai ka yi copy su kenan, ka je ka ajiye su a wani waje, sai ka taɓa continue. To nan suna ba, to za ka taɓa su ne ɗaya bayan ɗaya, ka sa su a wajen su yanda ka gani a wancan an jera ma ɗaya, biyu, uku har guda 12. To na ɗaya ka sa na ɗaya, na biyu ka sa na biyu, na uku ka sa na uku, haka aka jera su. To bari in je in pasting nasu in zo in nuna muku yanda za ku yi. Yauwa, kun gani ga su nan na je na yi pasting nasu a nan. Ina nuna muku ne. To ga shi nan na yi pasting nasu a nan, ina nuna muku. Ga na ɗaya, kun gan shi? Wannan shine na ɗaya da kuke gani wannan. Ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar, ga na shida nan, ga na bakwai, ga na takwas, ga na tara, 10, ga na 11, 12. Kun gan su guda 12. To kun ga wannan na ɗaya za ka je ka taɓa. Kun gan su? Sai ka koma cikin Trust Wallet ɗinka. Kun gani, ga na ɗayan nan. Sai mu, wannan shine a na farko kenan. Wannan da kuke gani, sai mu taɓa shi kamar haka. Kun ga ya hau. Shine na ɗaya. Sai mu duba. Kun ga ga na biyu, bari mu ga. Haka za ka zo ka dinga har ka ɗaɗɗauko su gaba. Kun ga mun sa, sun rubuta mana well done.
Sai ka taɓa wajen done ɗin nan. Muna taɓa wajen done, shi kenan. Ga ya buɗe mana yanzu. Ga wannan shine cikin Trust Wallet. To wannan hanyar shine yanda za ka yi ka buɗe Trust Wallet. To nan gaba a bidiyon mu na gaba zan nuna muku yanda za ku yi ku fara amfani da shi. Ku kasance da mu a bidiyo na gaba, kuma ku mana liking na wannan bidiyon, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku bidiyoyi akan irin wayannan. Mun gode.